Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda Allah ya yi wa fitaccen tsohon ɗan siyasan nan, kuma kazalika tsohon firaministan ƙasar ta Nijar, sannan kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Nijar, sannan kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Nijar, wato Hama Amadu, rasuwa a daren jiya da daddare ranar Laraba. Sadi masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma dai masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Cikin alhini tare kuma da miƙa saƙon ta'aziyya ga dubbannin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ɗaukacin al'ummar yammacin Afirka tare kuma da ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Muna miƙa ta'aziyya tare kuma da sanar da ku cewa Allah ya yi wa fitaccen ɗan siyasan nan, wato Hama Amadu, rasuwa, wanda dai shine dai shugaban jam'iyyar Moden Lumana ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma kazalika tsohon firaministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sannan kuma tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Hama Amadu. Allah dai ya yi masa rasuwa a daren jiya Laraba. Allah dai ya yi wa fitaccen ɗan siyasan Hama Amadu rasuwa ne a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Cikin dare Allah ya masa rasuwa ne cikin daren ranar Laraba a babban asibitin garin Niyami da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyarmu ga al'ummar Nijar baki ɗaya da kuma iyalan Hama Amadu da kuma sauran ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Wannan tasha tamu ta Gido 24 TV tana miƙa ta'aziyar ga rasuwar fitaccen ɗan siyasa kuma kazalika jagoran al'umma. Sannan ma sauraro, don Allah muna so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da dubbannin al'umma su ji halin da ake ciki. Hama Amadu dai Allah ya masa rasuwa, tare kuma da muna ƙara kira da kuma roƙo ga 'yan uwa al'ummar musulmai da don Allah da ku yi masa addu'a, da Allah ya ji kansa, da Allah ya gafarta masa, da Allah ya sada shi da manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas dai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar an waye gari da wannan mummunan labari na rasuwar Hama Amadu, duk da irin sansa da muke, amma kuma wanda halicce sa mahaliccin mu Allah subhanahu wata'ala ya fi mu sansa, ya ɗauki abinsa. Sai mu yi haƙuri tare kuma da yi masa addu'o'i, domin halin da ake ciki dai yanzu dai babu abin da yake buƙata gare mu da kuma ku da kuma tare da 'yan uwa musulmai na ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Ba abin da yake buƙata face kawai a ci gaba da yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji, domin fa tabbas mutuwa babban darasi ne ga duk wani mai imani, kuma kazalika muna kyautata zaton cewa mutuwa za ta zama hutu ga duk wani musulmi da kuma duk wanda ya imani tare kuma da koyi da abin da fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kisa da yan uwa muke ƙara kira, kada mu sake ruɗin duniya da kuma rayuwar duniya ya ruɗe mu, mu je mu dinga aikata aikin alfasha, alhalin kuma cewa mutuwa fa kusan kullum yana ƙwanƙwasa mana ƙofa. Idan kuka yi duba da irin wannan zamani da kuma irin rayuwar da ake ciki a yanzu, duk daɗe wanda mutum zai yi a cikin wannan duniya, za ku samu kwata-kwata ba zai iya wuce shekaru 60 zuwa 70 zuwa 80, in yayi nisan duniya ya kai shekaru 100 ba. Watan wata rana sai ku ji an ce babu shi. Haka kuma zalika dai kuna zaune da mutum yanzu yanzun nan, jim kaɗan sai ku ji an sanar da ku akan cewa Allah ya yi masa rasuwa. Kafin nan ku ji wani abin sai ku ji an ce Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kamar dai yadda kuka tashi dai da rasuwar tsohon firayim ministan jamhuriyar Nijar Hama Amadu. Hama Amadu dai ƙwararren ɗan siyasa ne da ya aikin gwamnati tun lokacin mulkin shugaban ƙasa marigayi Seyni Kountché, sannan yadda tsoffin shugabanni irin su Tanja Muhammadu a shekara ta 1995 da kuma Mahamadou Issoufou. Tsohon firaministan jamhuriyar Nijar Hama Amadu ya rasu ne a daren ranar Laraba bayan fama da rashin lafiya, kamar yadda wasu makusantansa suka tabbatar mana. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari Ya ce Hama Amadu, wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugabancin majalisar dokokin ƙasar, ya rasu ne akan hanyar kai shi babban asibitin da ke birnin Yamai, wanda dai al'umma ɗaukacin al'ummar Nijar ne dai suka tashi da wannan alhini. An dai haifi marigayi Hama Amadu a ranar 3 ga watan Maris ɗin shekara ta 1950 a garin Yuyi da ke cikin jihar Tilaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, inda ya bar duniya yana da shekaru 74. Hama Amadu ƙwararren ɗan siyasa ne da ya aikin gwamnati tun lokacin marigayi shugaban ƙasa Seyni Kountché, inda ya riƙe muƙamin firayim minista a lokacin mulkin marigayi Tandja Mamadou a shekara ta 1905, kafin ya zama shugaban majalisar dokoki a lokacin mulkin shugaba Mahamadou Issoufou. Daga bisani kuma aka tilasta masa yin gudun hijira, wanda sai bayan juyin mulkin sojoji ne ya samu sukuni komawa ƙasar ba tare da wata matsala ba. To halin da ke ciki dai, Allah ya ɗauki abinsa, Allah da ya fi mu sansa, duk kuma da irin sansan da al'ummar jamhuriyar Nijar suke yi, Allah dai ya ɗauki abinsa. Muna yi masa fata tare kuma da yin addu'ar samun rahama da kuma Allah ya sada shi da manzon Allah, annabin mu fiyayyen halitta, manzon rahama. Kuma muna roƙon Allah da Allah ya ji kansa, da Allah ya saka kabarinsa, da Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, tare kuma da ɗaukacin 'yan uwa musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma suke kwance a asibiti. Muna roƙon Allah da ya ba su lafiya, da Allah ya ji kansu, da Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Sannan 'yan uwanmu kuma da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya saka kabarinsu. Halin da ke ciki dai, zuwa an jima kaɗan ne dai za a gudanar da jana'izan Hama Amadu a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar dai yadda addinin Musulunci ya tanadar da kuma yadda addinin Musulunci ya umarta akan duk wani mamaci da ya riga mu gidan gaskiya da a gaggauta kai shi zuwa makwancinsa, tare kuma da yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Domin fa tabbas duk wanda ya mutu ba abin da yake buƙata daga 'yan uwa musulmai da suke a raye a cikin wannan doron ƙasa face su ci gaba da yi masa addu'ar da Allah ya ji kansa, da Allah kuma ya gafarta masa. Haka zalika dai, in ba ku manta ba dai, Allah ya yi wa mahaifiyar shi marigayi tsohon firaministan ƙasar, wato Hama Amadu, rasuwa a ranar Alhamis 24 ga watan Oktoban shekara ta 2019. Allah ya mata rasuwa. Allah ya yi ma mahaifiyar madugun adawa, shugaban jam'iyyar Moden FA Lumana Afirka, wato Hama Amadu, rasuwa. Yau dai wanda za mu ce kwatan-kwatan kusan sama da shekaru 5 kenan da 'yan watanni da suka wuce da Allah ya amshi rayuwar mahaifiyar shi. Shi kuma gashi ta rasu a ranar Alhamis, shi kuma gashi a daren ranar Laraba Allah ya ɗauki abinsa. Haka dai Allah yake ikonsa. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kan mahaifiyar tasa, sannan shi ma da Allah ya gafarta masa. Allah ya saka kabarinsu, Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su, tare da mu ɗan uwa musulmai da muke raye. Allah ya ji kanmu, Allah ya sa idan za mu cika, mu cika da kalmar la ilaha illallah. Sannan ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu da iyalanmu da waɗanda da sauran musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya na faɗin duniya baki ɗaya.